والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. ‘Yan uwa musulmi, mutanen wannan masallaci mai albarka, a ‘yan uwa sun ce sun shirya maulidi da yau, ina ɗauka da daddare ne. To sai da aka fara sai cikin su ya kira ne ce mu ai maulidin da safe ne, a ko da lokacin ma rana ta yi, kafin mu fito mu zo nan kuma azahar ta yi. Amma dai ko yaya abin da aka samu cikin zama saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, komin kankantan shi ba za a ce masa kankani ba. Saboda me? Saboda girman wanda aka zauna domin sa. Gaskiya ne muna cikin watan Sha'bana, gaskiya ne muna fuskantar azumi sati mai zuwa. Wataƙila in aka ce maulidi war haka, mutane za su ga abin ya ba su mamaki. To kwanakin maulidin ne suka gaza. Da maulidin ma ai rana ɗaya ne, ranar haihuwa, maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana ranar da aka haife shi, zarfu zamanin kenan, maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam zarfu makanin, wurin da aka haife shi. To amma da yake kwana ɗaya ba zai iya ɗaukar bikin mutum miliyan 2,000, sama da mutum miliyan 2,000 a duniya da suke amsa musulunci. Ba zai kaware musu awa 24 kace su yi biki ba, ba zai yi ba. Ba zai yi kaware musu wata 2, wata 3 ba. Shekarar ma in tana gaza za a ce ta kasa. Musamman ma wanda ake maulidin murnar nasa, girmansa ya kai shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda ba biki ba adadi abinda za a yi don gode wa Allah akan samun sa yayi yawa, don har yau Allah bai kyauta kaman sa ba, kuma duk kyautan da ya ajiye a lahira ma bata kai Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko abin da ya ajiye a lahira ya ninninka na duniya, amma har kayan duniyan da kayan lahira duka bai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko aljanna ya ce ya ba mu, ai ma zo mu yi bikin murnar mun karɓa ko ba za mu yi ba? To aljanna ma bata kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko barantana ce ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Hakika Allah ya mu'mini babbar kyauta lokacin da ya ba su daga cikinsu ya turo musu babban manzo, yana biya musu ayoyin Alkur'ani, yana koya musu sunnonin su sallallahu alaihi wasallama, yana tsarkake su, tare da kafin lokacin suna cikin bata bayyananniya. To kaga murnan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan aya yana nufin murnan samun saƙon musulunci. Murna aiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan aya yana nufin murnan fitowa daga bata bayyananniya. Murna aiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan aya ta cikin sura Ali Imran yana nufin murnan saukan Alqur'ani, wanda watan da muke fuskanta kenan watan saukan Qur'ani. To tunda maulidi ya zo munasaba daidai da muke fuskantar watan Ramadana, bari mu duba a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya shafi ƙarshen Sha'bana da cikin Ramadana, a cikin abin da yake na rayuwarsa mai albarka. Dama ba a taɓa yin maulidi da aka ihada da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum zaɓa ake abin da zai faɗu a faɗa, ragowa dole a haƙura. In mu'jizozi za a lissafa dole a bar da yawa ba a faɗa ba. A malamai akwai wanda ya tattara masa mu'jizozi sun fi 1,000, iya wanda shi malamin ya tara, ko bai tara komai ba haka. To in shama'il ne, in khasa'is ne, su Yusuf Nabhani sun yi ta rubutu akai da yawa, su Imamu Suyuti sun yi da yawa al-khasa'is al-kubra, da malamai da yawa. Mai kitabun Shifa, Alqadi Iyad, bi tarihi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Dole wani janibin za a ɗauka. To duk da lokacin ya ja, cikin 'yan mintuna za mu bita na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen wannan watan Sha'abana da kuma rayuwarsa a watan Ramadan, sai zama maulidin ya dace da halin da muke ciki yanzu. Sha'abanar da tafi muhimmanci a shekaru 63 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu iya rayuwarsa, babu kamar Sha'abanan da ta gabaci Ramadanan da Qur'ani ya sauka. Wace Sha'abana kenan? Sha'abanan da daga ita sai aka shiga Ramadanan da a ciki ne Qur'ani ya sauka, lokacin yana halwa a garu Hira'i, yadda ya zo mana cikin hadisi na Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Shihab az-Zuhri, wanda ya karɓa daga Urwatu bin Zubair, shi kuma ya karɓa daga innarsa, ƙanwar babarsa, sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana faɗi, Bukhari cikin Kitabu Badil Wahyi, har yanzu Muslim shi ma ya rawaito shi, Bukhari kuma ba wuri ɗaya ba, wuri da dama, cewa awwal ma budiya bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ar-ru'ya as-salihatu fi an-nawm, fa kana la yara ar-ru'ya illa ja'at misla falqi as-subh, thumma hubbiba ilayhi al-khala, fa kana yakhlu bi ghari Hira'in yatahannath, ay at-ta'abbud lil-layali zawati al-adad, thumma ya'udu ila ahlihi فيتزود لمثل ذلك، ثم يرجع إلى خديجة حتى جاءه الحق في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. فقال النبي، قال: قلت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، أو رواية فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني الثالثة حتى بلغ مني الجهد، ثم قال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فأخبر خديجة فقال: لقد خشيت على نفسي. فقالت: فوالله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتقري الضيف وتقري الضيف وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الحق, har zuwa ƙarshen hadisin mai tsawo. Wannan labarin da sai da Aisha take bayarwa, lokacin da aka yi wannan karatu ma, a lokacin, wato a lokacin ba ma haife ta ba, a lokacin ba haife ta ba, amma ta rawaito ne. Ƙa'idan malaman hadisi, in sahabi ya faɗi hadisi, ba cewa ina ka karɓo. Mun ji ai lokacin da aka yi abun baka nan, ba haife ka ba, ce masa ina ka karɓo, tunda ya je kan sahabi, ya je maganar tukewa. As-sahabatu kulluhum udulun, dukkan su adilai ne. To take cewa farkon wahayi da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafarki ne yake yi kyawawa. Duk abin da ya mafarki sai ya ga ya faru. Bai taɓa mafarki ba sai abin ya faru. Yadda ka san ketowar alfijirin asubai. Sai ya ji bai jin daɗin zama da jama'a, sai yana shiga kalwa, sai yana zuwa garu Hira yana kalwa, yana ibada, ya tahannas. Malaman shari'i suna cewa Ibn Shihab az-Zuhri shi ya fassara at-tahannus bi ma'ana at-ta'abbud, na darare da kwanaki masu adadi, ya yi guzurin abinci, in ya ƙare ya dawo, Ya sake guziri ya koma alaihi salatu wassalam, har dai wahayi ya zo masa har wata, wato tun daga Ramadan, tun daga daren Lailatul Qadri, tun daga lokacin da Alkur'ani ya sauko sama ta ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin shekarunsa 39 da wata 6 daidai. Tun daga lokacin ya fara wannan mafarkai masu kyau. Sai ya fara shiga kalwa Shawwal, tun daga Ramadan ɗin Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, 12 ga wata, ranar Litinin, ran da ya cika shekara 40 daidai, maraba da ranar Litinin, ranar aihuwar na biyu a samuwa sallallahu alaihi wasallam, Maulidin Salis ne na biyu a tauhidi. In ka kaɗe ta Allah dole ka faɗe shi. Mab'asu sirrin kauni, ranar da aka naɗo sirrin halitta aka bashi annabta. Magdamihil mubajjili, ranar gabatarwarsa abin girmama. Don haka a ranar ga malaka Jibril ta suka yi karatu, ya ce ai ni ba mai karatu ba ne, ba na karatu, wato ba na karatu, ba na rubutawa. Sai ce sai ya kama shi, sai ya sa shi ƙarƙashin fuffukensa, aka jima ya sake shi, ya ce ka yi karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne, har sau uku. A na uku sai Jibril ya ce masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. To wannan shine farko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi. Jama'a, ka mu wuce nan wuri, bai wuce sati ba an gayyace mu saukar karatu na Alƙur'ani a Adamawa. Nake cewa ƴan uwa da suke wurin, mu kaɗai ne al'ummar da tarihi ya haddace saƙon farko da annabinmu ya fara samu shine yi karatu. Ba mu taɓa jin wani annabi kafin shi ya fara jin wannan da sunan wahayi, wala Ibrahim, wala Musa, wala Isa, wala wani annabi kowanne. Ba mu taɓa jin annabin da aka ce farkon saƙon da ya ji wurin Allah shine ikra ba sai mu al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ikra ɗin nan bai ce mana ikra'il Qur'ana ba, ko ikra'il hadisa, ko al-fiqh, ko al a'a, ikra kawai, yi karatu koma ne, karanta komai, ma'ana karatu ba birki. Ashe ba al'ummar da aka kalubalance ta da yi karatu sai mu. Mu ne al'ummar ikra. Ashe kenan bai kamata a ce yau mu ake wa gori da jahilci ba, mu ake wa gori da rashin yaran su je makaranta, mu ake wa gori waɗanda ba ce musu ikra ba sun fi mu yin ikra. Mu da aka ce ikra mu muke ta mu muna baya baya. Kamata yayi a ce a kowane fanni na ilimi a same mu a gaba gaba, saboda mu aka kalubalanta da ku yi karatu, ku yi karatu. Kuma don mu'jizar annabi ta tabbata cewa al'ummarsa al'ummar ikra ce, yau da karatun aka ci mu da yaki. Duk abin da ka kira ka ce wai an fi mu dukiya, an fi mu arziki, ƙarya ne, wallahi da ilimi aka ci mu da yaki. Mutanen da kai ya sha sun fi mu dukiya, ba abin da ake tonowa a ƙasarsu, ba su da gwal, ba su da man fetur, ba su da duwatsu masu tsada, ba su da komai, amma suna da ilimin sarrafa su. Kaga ikra ko? Mu ko muke da dukiyar a jibge, amma ba ilimin sarrafawa. Muna ji muna ganin dukiyar ta fi ƙarfin, sai abin da aka yan mana tunda ba mu da ilimi. Bahaushe akwai wani kuskure da yake guda ɗaya, wai samu ya fi iyawa. Kuskure ne wallahi, iyawa ya fi samu. Gashi muke da man fetur ɗin, muke da gwal, muke da komai, amma da yake su sun iya, suke amfana da shi, mu an bar mu banda tashin hankali, banda rashin zaman lafiya, ba abin da ke damu. Ana gane wannan da kyau? Da haka ƙalubale ne babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Da ya karɓi wannan wahayi zuwa allamal insana ma lam ya'lam, ya juya ya tafi gida, zuciyarsa tana bugawa saboda me? Jikinsa bai saba da mala'ika ba, sai yau ya fara ganin mala'ika. Haqiqatul muhammadiyya jalalata ya wuce na mala'iku, amma bashariyarsa yau shekaranta 40, bata kuma saba da mala'ika ba, sai yau ta fara ganin mala'ika. Dan haka da ya je gida, alaihi salatu wassalam, ya ce wa matarsa: "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe." Su sa ya fita lulluɓe shi, sai da yanayin da yake ciki na damuwa ya kau. Sannan sai ya ba ta labarin mala'ikar da ya gani. Ya ce: "Ina jin tsoro kar wani abu ya same ni." Ta ce: "Ina, fa wallahi la yuzika Allahu abada, irin ka har abada Allah ba zai kunyata ka ba ya Rasulullahi." Kamar an tambaya me dalilin irinsa cewa Allah ba zai kunyata shi ba, sai ta bai dalilai. Innaka latasilur rahima, kai mutum ne mai sada zumunta. Wa taqrib daifa, kai mutum ne mai sauƙi baki, mai musu masauki. Wa taksibul ma'duma, kai mutum ne mai nema mutane abin da ba su da iya nema wa kansu. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kai mutum ne in masifu suka samu mutane, in sun zo kana taimaka musu. Don haka irin ka Allah bai kunyata ka ya Rasulullahi. Abin da ka gani ba aljani ba ne, mala'ika ne, matso. Sai ta cire mayafinta ta lulluɓe, ta ce: "Kana ganin abun?" Ya ce: "Ba na gani." Sai ce: "Ka gani?" Da yake mala'ika mumini ne, yana jin kunya, da ya gani tare da kai na lulluɓe ka mayafi, sai ya kuya baka gani sa. Amma da aljani ne, shaidani, bai da kunya, ko ya gani tare da kai ba zai kuya ba, za ka ci gaba da ganin sa. Wai ka ga yadda ake gane mala'ika ma da aljani? Nan haka ake biya mana cewa abin da ka gani rauhani ne ko aljani ne. In rauhani ne zai ji kunya, zai kuya. Idan shaidan ne ko shaidani ne, ba zai kuya ba, bai da kunya. Ta ce: Ka daina ganin sa ko? Mala'ika ne da yake mala'ika mumini. Kuma zo mu je wajen malami na ya maka bayani. Ta ɗauke shi alaihi salatu wassalam, suka tafi don Waraqatu ibn Nawfal ibn Abdul Uzza. Ta je ya gaya masa, da ya gaya masa, wannan ai shi ne wato Namus, shi ne babban mala'ikan nan da yake zuwa Annabi Musa, sai sun kishi, sun yi gaba da shi. Saboda Allah ya gaskata Warakatu ibn Nawfal a cikin suratul Ghafir yana ce: "Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liyaqul wajadalu bil batili liyudhidu bil haqq fa akastuhum fa kayfa kana iqab." Babu al'ummar da aka tura wa annabi ba su yunkurin su kama shi su halaka shi ba. To wannan manzo sallallahu alaihi daga baya wahayi ya ci gaba da zuwa, daga baya ya ɗauke, bayan an daɗe kuma ya dawo. To wannan Ramadana, annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan lokacin yayi, yakan gaya mutane ga alkhairi yana fuskantar ku da watan Ramadana. Yakan ce musu ga alkhairi yana fuskantar ku na watan Ramadana, ku shirya masa, ku gyara zuciya saboda ibada. A watan akwai dare ɗaya yana daidai da wata 1000, wato daren da ya turka. Don haka ‘yan uwa, wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi yakan yawaita nafilan dare, yakan Jibril yakan zo masa. Imam al-Bukhari ya rawaito al-Jami' Sahih cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan, indama yati Jibril fayudarisuhu al-Qur'an, fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwad bil khairi min ar-rih al-mursala.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, amma ba ranakun da yake kyauta sosai kaman wato lokacin yaƙi watan Ramadana, lokacin Jibril alaihi salam yakan zo masa su yi bitan abin da ya sauka na Alƙur'ani. Sannan kuma Annabi za wallahi ya fi iskan da muke shaƙa ɗin nan kyauta. To ƴan uwa, sai mu dage mu ma. Ba zan tsawaita sosai ba saboda na san an daɗe ana zaune a watan azumi. Mu shirya masa, mu gyara zuciya da yawan karatun Qur'ani, da yawan zikirin Allah, da yawan istighfari, da yawan halartar majalisin karatun Qur'ani inda ake fassara shi, har dai Allah ya sa mu a cikin yattattu. Duk shekara sai Allah ya zaɓi waɗanda tabbas ɗan wuta ne, tabbas fa musulmai wanda tabbas sai sun je wuta, ya cire sunansu ya ce ‘ya'yanta su ba za su ji ba. To tunda ba mu sani ba muna cikin nisin bara ko ba ma ciki, mun sani? Muna cikin na bare mun sani? Da haka ashe mu ɗauka kowace wata daman mu ce ta farko ta ƙarshe da za mu zama cikin ‘yantattun Allah daga wuta. In ma ba mu samu na bara mun samu na bana, in ba mu samu na bare ba, kowace shekara dai mu tashi da himma. Allah ya koye mana listin, kar mu gani sunayen mu a na bariya bana ba za mu damu da ibada mu cewa ba ya riga ya tada mu daga wuta. To shi za ke koyewa dan kowa ya ta ibada, kowa na roƙo yana kwade ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Tatajafa junubuhum annahum yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah yana yaban yan aljanna mu'minai, yana ce haƙarƙarin suna barin shimfiɗin bacci da dare yayi su tashi su ta ƙiyamun laili, suna kaskantar da kai, suna kwaɗayi wurin Allah, suna kuma tsoro kar ba su samu ba. To kaga wannan sifa sifa ce ta ‘yan aljanna, shi yasa Allah ya koyi mana. Allah ya taimake mu, Allah ya saka mu da alheri, Allah ya kawo mana watan lafiya, ya sa mu azumi lafiya, mu ibada lafiya, ya sa muna cikin tattabai albarka ta sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan sa da zata amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله.